Masu kallonmu, barka da warhaka. Cikin 'yan shekarun nan, ƙasar Sin ta gaggauta kafa na'urorin caji a sassan ƙasar sakamakon ƙaruwar motoci masu amfani da wutar lantarki. A halin yanzu, ƙasar Sin ce ke da tsari mafi girma a duk faɗin duniya na cajin irin waɗannan motoci. Ƙididdigar da aka yi ta nuna cewa cikin kwanaki 8 na hutun bikin kafar Jamhuriyar Jama'ar Ƙasar Sin da kuma bikin tsakiyar kaka na bana da ake kira Super Golden Week, yawan cajin da motoci masu amfani da wutar lantarki suka yi a manyan hanyoyin mota ya kai kilowatt hours miliyan 123, adadin da ya kai ƙoli cikin tarihi, wanda ya ƙaru da kaso 45.73% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin a bara. A 'yan shekarun nan, kasuwannin sayar da motoci masu amfani da sabbin makamashi suna bunƙasuwa cikin sauri a ƙasar Sin. Ya zuwa watan Yunin bana, jimillar motoci masu amfani da sabbin makamashi da ke amfani da su a faɗin ƙasar Sin ta kai kimanin miliyan 36.89. Adadin da ya kai kaso 10.27% na dukkanin motocin da ke amfani da su cikin ƙasa. Ƙasar Sin ta riga ta kasance kan gaba cikin shekaru 10 a jere a kasuwannin sayar da motoci masu amfani da sabbin makamashi.